Amma yanzu matsalar da ke nan, ba yanzu ba zancen hukumar zaɓe ake ba ko zancen abin nan. Matsala inda take, hukuma kotun koli mai kulawa da shari'a bisa kan abin da ya shahi shirye-shiryen zaɓe, wadda a yau ɗin nan kowa ya gani ta hiddo sakamako na shidda, ta hiddo na bakwai, ta hiddo na 10 bisa kan irin tuhumar da aka yi bisa zancen ɗan takara wanda tarayya aka sa da sunanta, wanda aka ce akwai matsala gare shi na matsalar zama ɗan ƙasa na asuli, cewa wanda ya zamanto tabbat an aihe shi a Niger kuma an aihe ma'aihin shi su ma a Niger. To yanzu wannan takarda da ya kai ya sa cikin dosiye, ya an gano cewa akwai matsala ciki. Tunda yanzu takardar, watan au lieu a samu takarda guda, tunda duk kowa hakin shi ya zan takarda guda yake samu da za a yi mashi rana guda, lokaci guda, wadda bai koma samun ai mai wata, sai dai ai mai photocopy duk lokacin da ko da ta ɓace ta ƙone, ƙara photocopy ne za a yi, ba cewa za a yi ba a yi sabuwa. To amma sai aka iske ita kanta kotun koli ta yi nazarinta, ita ma cikin sakamakonta na lamba 10, sai ta da kanta ne ta huddo cewa ga matsala ga ta ta huto, abubuwan da duk mutum ya faɗi ya ce bai san wannan takarda ba. Ƙarshen ta ita da kanta ta yi bincike cikin kayanta, cikin tsohin takardu wanda an ka aje, ta gano cewa mutumin nan bai faɗi gaskiya ba. Ya ce bai san wannan takarda ba kuma bai taɓa aiki da ita ba, alhali ko ashe ya santa kuma ya taɓa aiki da ita. Kuma kotun koli ita da kanta ta hiddo magana, ba wani bai hiddo, ita ce ta hiddo magana. Kuma duk da haka nan sai ta mai da abin kamar banza. To wannan ya kawo rudani ga al'ummarmu, ga duka 'yan ƙasa, ga duk wani ɗan adam na duniya mai son gaskiya ya karanta waɗannan arrêt, ya gane su, yana da fahimta, yana da hankali, ya san da an yi wani abu, kuma ana cikin yin wani abu. Akwai son rai, akwai son kai. Abun bakin ciki, ba kai ɗaya ba ne, ba shi ɗaya ba ne. Akwai mutane da yawa déjà su ma saboda waɗansu laifuka an ce su ma an yi musu hukunci, an hudda su cikin takara. To kai matsalar ka ma ta hi ta kowa, tunda kai kana da matsala, an ce matsalar ɗan ƙasa, matsalar gado na ɗan ƙasa, tunda kana ana gama agola da ɗa. Agola bai gadon sarauta. Agola yana iya cin duk moriyar zamantakewa na cikin gida, amma bai iya, in an zo batun gadon sarauta, bai gadon sarauta. Kenan wannan abubuwa wanda ake son ala dole yau a ce da ƙarfi a mummuke mu, mu duka, duk talakawan Nijar, tunda ba maganar siyasa ba ce, ko a ce wani parti ko ɗan tarayya mutum yake, ya kamata ya zama mai hankali, mai kulawa da sanin gaskiya. Est-ce que gaskiya ne in kana ɗan tarayya, in an ce mutumin ga naka, tunda ba laihinku ba ne, bai da takardu kuma bai da matsayin asali wanda ga bashi dama, to shikenan kawai sai a rufe ido? Kamar wanda yanzu mun ji zantuttuka da mutane suke suna yi wanda ba su da kai, ba su da kan gindi.